Mataimakin gwamnan jihar Yobe, Honorable Idi Barde, Ubana, Wazirin Fune, Speaker, da 'yan majalisar tarayya da ke nan, shugaban jam'iyya da shugabannin kwamitin gudanarwa na jiha na jam'iyya, kwamishinoni, advisors da liaison officers da special assistants, ciyamomi na ƙananan hukumomi da mataimakansu da sakatarori da elders namu maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko muna gode Allah da ya nuna mana wannan rana da muka kaddamar da 'yan takara na ƙananan hukumomi 17, kamar yadda muka ba su tutoci daidai wannan lokaci. Kuma zan yi amfani da wannan dama in ƙara gode a elders namu saboda shugabanci da suka nuna wajen zaɓo wayannan shugabannin ƙananan hukumomi. Mun gode ƙwarai da gaske. Kamar yadda dukanmu muka sani, abinda muka sani ne kullum muke tunatarwa wa juna, muke faɗakar da juna, kuma muke ganar da juna. Na farko shine mu ce Allah baya kuskure. Mun yarda da wannan, za mu yarda cewa ranar gini ranar zane. Ba abin da ɗan adam a matsayinsa na ɗan adam da zai yi wanda ba Allah ne ya yi shi ba, babu. Domin na yi imani akwai wanda suke da niyan zuwa wannan taro, Allah bai yi suka zo ba saboda wasu dalilai. To Allah bai nufa za su zo a yi da su ba. To komai haka yake na rayuwa. Kuma balle abu kamar irin na shugabanci, ba yadda za mu yi mu ce ban da sanin Allah a ciki. Shugabanci tun daga kansila abin da ya kai shugaban ƙasa, Allah shi yake naɗawa kayansa, shi yake baiwa wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama. To babu wani abu face mu da muke nan muka yi ko muke yi fiye da jaddada abin da Allah ya yi. Daga kan elders namu, stakeholders namu da suka zo na suka yi yo dukan abin da suka yi, zuwa kan wanda za su yi zaɓen ranar zaɓe, duka jaddadawa ne na abin da Allah ya riga kaddara. Kuma dole a matsayinmu na 'yan adam mu yi shi a haka, ko muna so ko ba ma so, haka Allah ya ga dama, kuma haka Allah ya ga. Amma babban darasi a nan shine ya nuna irin haɗin kai da muke da shi, ya nuna irin biyayya da muke wa juna, ya nuna kuma irin fahimtar juna da muke da shi a siyasarmu na jihar Yobe. Domin dukkan matsaloli da za a samu, za a gani an daidaita shi cikin lokaci kaɗan. Dole ne rashin fahimta ko a cikin gida ɗaya ne, tsakanin ɗa da uba, uwa ma da ɗa, ko kuma wani aboki da aboki, mata da miji, dole za a samu saɓani akan wani abin da wani yana ganin haka ne, wani kuma yana gani ba haka ba ne. Balle kuma abin da ya shafi mulki, abin da ya shafi sauran harkokin rayuwa na yau da kullum. To saboda haka babban ta a nan shine mun yi shi mun gama lafiya, kuma Dukkan abin da aka tsara su suna tafiya kamar yadda aka tsara. Abin da ya rage kawai, kowanmu a nan, tunda mun yarda kowa a nan shugaba ne, kowa ya baiwa kansa haƙuri, ba sai an ba shi haƙuri ba. Kowa ya baiwa kansa haƙuri cewa da na so wane ne amma Allah bai yi ba. In kai faɗa haka, lada za ka samu. Domin ko ana cewa in ka yi asara ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, don Allah zai mayar maka shi. Amma ba wai sai ka yi gaba, sai ka yi adawa, sai ka yi jayayya da abin da ka san Allah ne ya yi, sai ya gagara ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kana rage ladanka ne. To saboda haka ɗin, a lokacin da yake zafin, lokacin da zafin yana damun ka cewa abin da ka so ɗin bai yiwu ba, sai ka ɗaga kanka ka kalli sama ka ce haka Allah ya so. To kaga ka samu lada. To saboda haka ni kira da zan yi gare mu duka a nan, mu ci gaba da haɗa kai, mu ci gaba da ƙaunar juna. Abin da ya haɗa mu a jam'iyya ɗaya APC shine manufanmu ɗaya, shine ya sa muka shiga jam'iyya ɗaya. Wannan yana sha'awan wannan, wannan yana sha'awan wannan. Manufan ya zo ya haɗa mu, muna sha'awan juna. Wannan shine abin da ya haɗa mu a ƙarƙashin inuwa ɗaya, cikin jam'iyya ɗaya, muke ganin mu 'ya'yan jam'iyyar APC ne. To inda ba ƙaunan juna muke ba, to definitely wannan yana wani jam'iyya, wancan ma yana wani jam'iyya, babu abin da zai haɗa mu a jam'iyya ɗaya. To tunda kuma mun haɗu a jam'iyya ɗaya, sai mu yarda da juna, mu ƙaunaci juna, mu so ƙaruwan juna. Wannan shine abin da yake nuna a harkan tafiya irin ta siyasa. Ko a demokradiyya ba da za a yi a ce dole ne kuma kamar tunda akwai zaɓe na cikin gida, ya nuna cewa ko a cikin gidan dole ne za a samu ra'ayi mabambanta, amma kuma ba zai hana a haɗu a dunkulu a tafi tare ba. To, yanzu wannan zaɓe da za a yi na ƙananan hukumomi, manufa a nan shine muna so mu ƙarfafa ƙananan hukumomi aƙalla su tsaya da ƙafafunsu. Domin akwai federal government, akwai state government, akwai local government. Abinda kuma yake jawo yawancin matsaloli daga karkara ya taso zuwa birane, rashin ƙananan hukumomi da suke tsaye a kan ƙafafunsu shi yake kawo wannan. To mu abin da za mu yi da wannan zaɓe da za mu yi ɗin, za mu fara gwada mu gani ko za mu iya. Saboda yanzu idan ka je ƙananan hukumomi, galibi za ka tarar babu shugabannin balle kuma ma'aikata. So, saboda haka duka tsare-tsare da ya bai wa ƙananan hukumomi, kasancewansu su ma suna daga cikin rukunan gwamnati guda uku, tarayya da jiha da ƙananan hukumomi, haka ya kamata ya kasance. Saboda shi ya sa akwai kansiloli, akwai chairman, akwai vice chairman, akwai secretary, akwai heads of department. Duka kuma kaman yadda a gwamnatin jiha akwai kwamishinoni, akwai 'yan majalisa, akwai gwamna, akwai deputy gwamna, akwai sakataren gwamnati da dai sauransu. Za ku ja kafan wandonku a matsayinku na shugabannin ƙananan hukumomi, wanda za a danƙa muku amana na mutanen ƙananan hukumominku.
A nan idan ƙananan hukumomi suna taka rawan da ya kamata su taka, a sakar musu mara kamar yadda ya kamata, wasu matsalolin za su ragu ko a jiha, pressure na jiha ɗin zai ragu. Amma idan ya zamanto cewa abin da ya kamata councillor ya yi shine kwamishina ake so ya yi, abin da councillor ya kamata ya yi shine ake so ɗan majalisa na jiha ya yi, abin da supervisory councillor ne zai je ya yi, ana so kwamishina ko wani babba a jiha shi ya kamata ya yi. To dole ne aiki ya yi yawa, dole pressure ya yi yawa, dole kuma mutane su zamanto cewa kullum suna nan jiha, ba abin da zai haɗa su da ƙananan hukumominsu. Amma muddin in ana aiki kamar yadda ya kamata a ƙananan hukumomi, abin da ya shafi ruwa, abin da ya shafi maganar security, abin da ya shafi abin ilimin primary da sauransu, wani abubuwa ne wanda ƙananan hukumomi ya kamata suna da ruwa da tsaki a ciki. Ya kamata su tsaya su ga cewar alƙawuran nan da ake yi wa mutane ba magana ne na leɓe da za a yi wa mutane saboda kawai magana a ce don ana yaƙin neman zaɓe, ai mun je mun musu alkawarin kaza. Ya kamata dole ƙananan hukumomi su tsaya da ƙafafunsu kamar yadda doka ya nuna, kamar yadda tsari na gwamnati ya tanada. To saboda haka ni zan ƙara jawo hankalin shugabannin ƙananan hukumomi. Kowane ƙaramar hukuma akwai elders, akwai women, akwai kuma youth namu, wanda dole ne dukkan abin da za a yi, kamar yadda aka zauna aka yi abubuwan nan, kowa da ya ga abubuwan da aka yi, babu raina juna, babu ƙyashin juna, babu kuma muzanta wani, babu kuma ba wani wanda aka je aka yi primary election aka zo aka yi ma wani matsanancin gaba. Abu ne na fahimta aka zauna aka yi tsakanin dattawa. To banda dattako ba abin da zai fito da irin wannan sakamako mai kyau wanda kowa zai amince. To saboda haka babu maganar rarrabuwan kawukan mutane. Tun daga wannan zaure, kamar yadda kuka karɓi tutocinku, ku fara haɗa kan elders da youth da women stakeholders namu gaba ɗaya, ku tabbatar cewa babu gefe a wannan tafiya. Kuma youth namu, ni kullum ana maganan youth, youth, maganan youth ɗin nan fa, kashi 70 cikin 100 abin da gwamnati take yi, youth take yi wa. Kuma yanzu supervisory councillors ɗin nan da za a ɗauka da kansiloli, in za mu yi wa kanmu adalci, za mu tarar cewa kashi 90 cikin 100 youth ne. Sannan kuma mun yi maganan cewa a sa mata a supervisory councillors na, at least a samu mata ɗaya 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 kowane local government. Wannan ma ya nuna irin yadda ake so a yi ƙoƙari a ƙara azama a taimaka mata. To saboda haka mu himmatu mu gane cewa wannan zaɓen da za a yi zaɓe ne da za a ɗaura shugabannin ƙananan hukumomi nauyi na amana. Kuma dukkanmu mu yi kudirin cewa za mu dage mu ga cewa mun sauke wannan nauyi da Allah zai ɗora mana a wannan zaɓe da za a yi, insha Allah. Kun san yau Juma'a ne, ba sai mun ɗau lokaci muna jawabai ba. Amma muhimmin abu a nan shine maganan haɗin kai, maganan ƙaunan juna, maganan dukkan wani rabe-rabe da ake da su a ƙananan hukumomi, don Allah don Annabi daga yau ya zama babu. Dukkan abin da zai jawo matsala na rarrabuwa, wani zai ce ba a ɗauki nawa ba, ban gane ma menene da za ka ce naka In kana magana a tafi tare, kowa ma naka ne. To saboda haka, in kowa naka ne, menene abin da zai sa ka ce wani ba naka ba? To saboda haka kowa ya zama kowan kowa ne, ba wani wani gefe da wani zai ce wani ba nashi ba ne, wani nashi ne. Daga wannan zaure mu binne wa'annan bambance-bambance kaɗan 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 da ya tattaso na wasu ƙananan hukumomi ɗaya biyu ɗaya biyu, mu mutunta juna.